أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولك الحمد يا رب كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو Litinin 20 ga watan 6 shekara ta 1440 daidai, wanda shine ya dace da 25 ga watan 2 shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na huɗu a cikin aya ta 19 a cikin Suratu Taha. Idan za ku iya tunawa, a satin da ya wuce muna cikin tsakiyar kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya je yake magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce da shi: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Menene a damanka ya kai Musa? Allah ya fi kowa sanin abin da yake daman Annabi Musa. Amma wannan ana masa wannan tambaya ne don a tambaye shi ya tabbatar da kansa menene yake damansa a yanzu ɗin nan. Ya faɗa kuma ya ce hiya asaya, wato wannan sanda ta ce. Yanzu idan mutum yana so zai maka wani abu da wannan, wataƙila ya canja shi ya mai da shi wani abu, sai ce me wannan a hannunka? Ya sani gashi yana kallon abin a hannunka, kofi ne, kofi ne ko? To shikenan, ka jira an jima zai zama kwaɗo. Kaga ka tabbatar kofi ne. Wannan tambayan da ya maka, walillahi masalul ala, ba wai shi bai san me yake hannunka ba, amma kai da kanka ka tabbatar cewa kofi ne ko? To ya aka yi ya zama kwaɗo? To Allah ya tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, me a damanka? Ba wai dan Allah bai san abin da ke daman Annabi Musa din ba ne. Allah ya sani, shi ya fi kowa sanin komai. Ya ce sandana ne, a tawakkau alaiha, da nake dogaro akan sandan, sanda ta ce da nake dogaro a kanta, sannan kuma ina amfani da wannan sandan ina kaɗo wato abincin dabbobi ma dabbobi na, wa hushu biha ala ghanami. Abu na uku ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, ina da wasu bukatun da nake yi da wannan sanda, wasu amfani da nake da wannan sanda. Muka yi bayani muka ce to me yasa bai yi bayani ba? Sai aka ce eh, ai lokaci ne da ake ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lokaci ne na ladabi, zai yi ta magana a gaban Allah ya ce kaza ya ce kaza ba. To shine yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna masa ƙarfin mulkinsa da isansa akan wato wannan sanda tasa da ya ce ita ce sanda. Yanzu za mu ji ta zama wani abu. Malam, ya faru?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى.
Yayi. Sai Allah ya ce da shi tunda sanda ne, qala alqiha ya Musa, ka jefar da wannan sanda ya kai Musa, jefar da ita.
Wannan jumla ce musta'anafa, sabon zance ne aka fara mana. Ka jefar da wannan sanda ka ga me zai faru. Ya ɗauki sanda ya wullar da ita. Normal yadda ake jefar da abu ya jefar. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Yana jefar da wannan sanda da ya bi umarnin ubangijinsa ya ce jefar da ita, alqaha alal ardi, ya jefar da sanda ɗin a ƙasa yana kallo, kuma sai ya sa wa sandan ido yana kallo shi Musa ɗin. Kawai sai ya ga da ikon Allah da ƙudurar Allah, fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi wannan sanda kawai ta zama maciji tana tafiya. Hayya, abin da ake nufi da hayya shine su'ban azim. Tas'a ana nufin tamshi alal ardi. Sai ga wani kumurcin maciji yana tafiya a bayan ƙasa. Aka ce tas'a a cikin suratul shu'ara, Allah ya ce fa idha hiya thu'banun mubin, sai gashi macijiya ce ko maciji mabayyani. A cikin suratu an-naml sai Allah ya kawo cewa tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ina so ku lura ayoyi guda uku duk akan wannan macijiyar ko wannan sanda. Anan ce mana fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zama maciji tana tafiya. Hayya tas'a duk abu ɗaya ne. Can kuma ya ce thubanun mubin, can kuma aka ce tahtazzu tana ta motsi, ka annaha jannun. Jan ɗin abin da ake nufi da jan shi ma maciji ne. Babu cin karo tsakanin waɗannan ayoyi gabaki ɗaya. Alhayyatu a larabci idan an ce alhayyatu, wato suna ne na maciji, ƙaramin maciji da babban maciji duk ana ce da shi alhayyatu. Da namiji da mace, maciji namiji alhayya, maciji mace alhayyatu bilha. Ƙaramin maciji alhayyatu, babban maciji alhayyatu, ta macen maciji alhayyatu, namijin maciji ma alhayyatu. Shine suke ce da shi a larabci ismu jins, sunan jinsin maciji ne. To menene as-su'ban? Idza hiya su'banun mubin. Tunda kaga sunan wancan hayya, wannan kuma su'ban. To as-su'ban katon maciji kumurci shine su'ban. So ƙaramin maciji ba a ce da shi mai hayya, ba a ce da shi su'ban. In ka ji an ce su'ban, to babba daga cikin maciji ƙato. Ban san da Hausa mai ake cewa kumurci ko? Eh? Yawa, to shine su'ban. To akwai aljan, kamar yadda ya faɗa a can cikin suratul naml, tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. In an ce aljan, ina irin macizai masu ƙananan jiki ɗin nan, masu ƙaramin jiki. Akwai maciji, maciji ne amma za ga ba ƙato ne can ba, to ana ce da shi jan. Kuma za ga galiban jan, maciji jan yana sauri, wanda yanzu yanzu za ga shiga ya ɓuya, wala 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 haka ɗan siriri, wala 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 ya tafi. To shi ne ake ce da shi jan. Wasu ayoyin na cikin Alƙur'ani sun yi bayani cewa yayin da Musa ya ga wannan sanda, da ya jefar da wannan sanda, sai gashi ya dawo irin wannan maciji jan. Kuma walla mudbiran, ya juya shi Annabi Musa. Walla mudbiran, ya juya ya tafi. Can Allah ya ce wa na alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ya juya ya kama ya gudu, wa lam yu'aqib, bai dawo ba. To amma ya tafi, Saboda ya juya ne ya gudu saboda ɗabi'a irin ta ɗan adam, amma zuciyarsa a kafe take. Me ɗabi'ar ɗan adam? Aka ce duk lokacin da ɗan adam ya ga wani abu mai ban tsoro, to dole ya tsorata kuma dole ya nemi mafaka. Wannan ɗabi'a ce ta mutum gaba ɗaya. Ko da ko zai dawo bai ji tsoronsa ba, amma a karan farko idan ya gan shi dole wannan abun ya dame shi. Shine abin da ya samu Annabi Musa. Shi yasa Allah ya ce da shi a wata ayar, qala khuzha wa la takhaf. Ba ma gudu za ka yi ka tafi ba, dawo ka ɗauki wannan macijin ma ka riƙe shi a hannunka, wala takhaf, kar ka ji tsoro. To ka ji farkon kama maciji kenan. Aka ce sabata fu'aduhu wa tuma'anna nafsu, zuciyarsa ta tabbata, ya samu nutsuwa. Shine Allah ya ce da shi khuzha wala takhaf, ɗauki macijin riƙe, kar ka ji tsoro. Ma'ana khudh hadhihi hayya, ka ɗauki wannan maciji da ya canja daga sanda ya dawo maciji, kar ka ji tsoronsa. Duk da cewa Allah ya san taba'i'ul bashari, ɗabi'a irin ta ɗan adam, dole ya gamu da tsoro. Amma sanu'iduha sirataha al'ula, sanu'idu hadhihi al-hayya, za mu juyar da wannan maciji ila hay'atiha al'ula allati kanat alaiha qabla an tasira hayyatun tas'a. Ka riƙe shi, ɗauki macijin ka riƙe, za mu dawo maka da shi irin yanayinsa na farko kafin ya dawo macijin yana tafiya. Za mu dawo maka da wannan macijiya da ikonmu da ƙudurarmu, wanda ba wanda ya isa fi ƙarfinmu ya gagare mu. Za mu dawo da ita kuma du sanda. Sanda ce ta dawo maciji, ka ɗauke ta ka riƙe, za mu dawo da ita ta zama me? Ta zama sanda ɗin, kama kanat min qablu. Allah ya ce da shi kada ya tsorata, kuma insha Allah ba zai ji tsoron ba. Dan ka riƙe macijiya ne ba za ta cije ka ba, kuma wannan sandar taka da ka sani dai kake riƙewan dai itan ce. To wani zai iya tambaya ce wai me yasa Allah ya wa Annabi Musa wannan? Wato Allah ya nuna Annabi Musa jarinta ne saboda zai je tinkari matsafa. Nan gaba za mu zo mu karanta inda ya haɗu da matsafa za su gwabza, kuma fada Fir'auna cike take da tsafi. Ina fatan kuna fahimta. So shine Allah yake nuna masa duk abin da Fir'auna zai yi masa, Allah ya fi ƙarfin Fir'auna. Kuma ko da zai je Fir'auna ya yi masa wani abu da zai bashi tsoro, to ya riga ya saba, yanzu gashi nan maciji ma ya ɗauka ya riƙe. To ko ya je gaban Fir'auna, wato kada ya firgita. Sanu'iduha sirataha al'ula, sanu'iduha ila hay'atiha wa halatiha al'ula. Malamai suka ce menene hikimar da ta sa Allah ya mayar da sanda ya zama maciji a hannun Annabi Musa? Suka ce akwai hikima, shine tawtinu qalbi Musa, a kwantar da hankalin Annabi Musa ya samu natsuwa, kada yadda ya ji tsoro ko da ku zai ga maciji ko macizai ko Fir'auna zai masa tsafi da macizai, to kada maciji ya bashi tsoro. Tun daga shi nan sandar sama an mayar masa shi ya zama maciji, don ya zama jarumi a gaban Fir'auna. Ɗabi'ar ɗan adam ta gudana duk lokacin da mutum ya ga abu farkon ganinsa abun tsoro, farkon gani musamman irin maciji, dole ya baka tsoro. Yanzu duk jarumtarka da rashin tsoronka, haka kurin a ɗakinka a gidanka kana kwance kurin kana juya sai ka ga ƙaton maciji, ya ka gani? Yanzu labarin nan ma da na gaya ma sai da ka ji wani ras. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, baya son ya ga abun tsoro, ko a hoto ne ka gan shi sai ka ɗan jiya ne. To ba wannan Allah ya masa ba, akwai wani abu kuma me ya faru?
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
To ga wata mu'jizar da Ubangiji ya masa. Sai Allah ya ce wadmum yadaka ila janahika, hannunka Ka haɗa shi. Kalmar wadmum daga dammu ne. Addammu a Larabci ana nufin aljam'u. Aljam'u kamar a ce haɗu, tattaru. Akan ce damma fulanun asabi'ahu idza jama'aha. Abin da ake nufin aljanah ana nufin damtse. Damtse wa alal jamb, haɗe hannunka damtsanka a ɓangare guda ɗaya. Kamar yadda kuma ana iya nufin hammata. Wadmum yadaka ila janahika, sanya hannunka ka haɗe shi zuwa hamatarka, shine ila janahika, hamatar da take haɗe da nan damtsanka. Kaga ai ga hamata ga damtse, to haɗe hannunka zuwa hamatarka, shine yasa aka yi amfani da kalmar aljunah, ana nufin al'adb, ana nufin kuma al'ibt. Shi yasa ake cewa janahu ta'iri. Janahu ta'iri wato fuffuken tsuntsu. In ka lura fuffuken tsuntsu ai yana haɗe ne da ina? Da hamatar shi, da shi yake haɗawa ya tashi. Kuma galiban dole tsuntsu idan zai tashi sai ya yi amfani da wannan fuffuken, sai ya buga shi, shi yasa ake ce da shi janah. To shine ake amfani da mu ma nan ɗinmu, wannan damtse, wannan damtsen da wannan damtsen, tunda kamar yayi kama da fuffuke na me? Na tsuntsu. Asalin janah ɗin fuffuken tsuntsu shine janah, fuka-fukai. To mu ma yanzu hannunmu in ka lura ai kamar me? Da yanzu da ina tashi da kawai sai dai ku ga na tashi. Da ina da abin nan wata karama. Yawwa. To shi aka yi amfani da kalmar janah ɗin na wannan fuffuken, sai aka aro shi aka ba wa nan suna. To kaga wadmum yadaka ila janahika, ana nufin ya haɗe hannunsa zuwa ina? Fuffukensa, ana nufin tsakanin hannunsa da hamatarsa. Ina so ku gane wato asalin kalman ne. Amin summa amin. To yadda aka ce hannu, to me ake nufi? Wani hannu? Ai hannu yana da yawa, wannan ma hannu ne, wannan ma hannu ne. Ana nufin alkaf, tafi, sa tafinka kenan. Tafin kuma na hagun ko na dama? Na dama. Haɗe tafinka ka sa shi kenan, ba duka hannayen ake nufi guda biyu ba. Kun fahimci wannan da ko? Yawwa. Udmum, ya kai Musa, hannunka na dama, tafinka kenan zuwa damtsanka. Hannun dama zai yi amfani da shi ya sa shi a ina? Ya sa shi a janah ɗinsa na hagu. Ƙur'ani bai faɗi dama da hagun ɗin ba, amma malamai masu bayani ne suka yi bayanin cewa hannu ne na dama zai ɗauka ya sa shi a ainihin wato hammatarsa ta hagu, a ƙasan damtsansa na hagun kenan. Haka kenan shine wadmum yadaka ila janahika. Kaga damma yadahu ila janahihi, wannan hannun na dama tafinsa ya sa shi a ƙarƙashin ainihin wato damtsansa da yake kusa da hamatarsa, kuma damtsan na hagun. Sannan ka fitar da hannun, kana sa shi ka fitar da shi. Takhruj bayda'a min ghairi su, hannun yanzu yanzu zai fita, bayda, yana mai kyalli, yana haske. Hannun yanzu zai zama torchlight kenan. Bayda ana nufin munira, mushriqa. Hannun zai fito yana mai haske. Gashi normal hannunka ne, amma kana fitar da shi zai zama kamar fitila. Wadihatul bayan, kuma fari sol, babu wani abu min ghairi su. Wato abinda ake nufi da asu anan, wato babu wani abu wanda ko ciwo ko kuturta, sa hannun da kai ba wani cuta da zai kama ka, ko wani hannun ba zai fito yana tare da wata illa ba, shine min ghairi su. Ka san idan mutum zai yi kuturta hannunsa yana wani fari-fari ko? Haka ne. Lokacin da mutum zai ci yana cikin kuturta, hannun kuturu in ka lura za ka ga inda yake mai abin ɗin ya yi ɗan fari haka a saɓule. To da aka ce bayda ɗin, kar ka ɗauka fari ne irin na kuturta. Shi yasa aka ce min ghairi su, Ba tare da wata cuta, ba tare da wata illa ba. Hannun zai fito lafiya kuma yana ainihin wato haske. Shi yasa Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce, akhrajaha wallahi, Annabi Musa ya fidda wannan hannun wallahi ka annaha misbah, kamar fitila. Yana fitarwa sai aka ga walai yana haske. Daga nan ne Annabi Musa ya gane cewa tab, lalle yau ya gamu da Allah, lalle wannan zance, lalle abin nan da yake faruwa to da Ubangiji yake ganawa. Takhruj bayda'a min ghairi su. Ayatan ukhra. To wannan kuma wata mu'jiza ce kuma ta daban bayan ta ɗazu. Ɗazu mun baka mu'jizar macijiya, sanda ya zama maciji ko? To mu'jiza ta biyu ita ce hannunka kuma zai zama fitila. Mutum kawai ya ga yana ɗaga hannunsa ya walayi, in ya haska ɗinnan ko ina sai ya haska, ba batir ba wata wutar lantarki. Wannan mu'jiza ce wata ta daban. Kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar, wadmum ilayka janahaka min ar-rahbi fadhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin. To sai ya ce me?
لنريك من آياتنا الكبرى.
Na'am.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Haka.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
To in kuna tare da ni, yanzu mun samu abu guda biyu ko? Allah ya ce mun yi maka wannan ne linuriyaka min ayatina al-kubra, dan mu nuna maka, yani fa'alna ma fa'alna min i'ta'ika mu'jizatal asa wa mu'jizatal yadi. Mun aikata abinda muka aikata gare ka, mun baka mu'jizar sanda ta zama maciji, muka baka mu'jizar hannunka ya zama abu mai haske. Linuriyaka, dan mu nuna maka bihatainil mu'jizataini, da waɗannan mu'jizozi guda biyu, wasu daga cikin mu'jizojin mu manya-manya, ayatinal kubra, mu nuna maka wasu mu'jizozin daga cikin mu'jizozi wanda suke nuna ala, wato addalati ala izami qudratina, wanda suke nuni akan girman ƙudurarmu, wa infiradina bi rububiyyati wal uluhiyya, da kuma suke nuna cewa lalle mu ɗinnan mu ne muka cancanta a bauta mana, a yadda da allantakanmu a wajen halitta, a yadda da allantakanmu a wajen bauta. To abu na gaba da muke so ka yi, Allah yake ga Annabi Musa, izhab ila fir'auna innahu tagha. To yanzu za a tafi fafatawa, tafi da ƙarfinka, kaga abin da Allah ya nuna ma kafin ka tafi. Wannan yake nuna akan kalla duk lokacin da zaka je gurin wani jabberi, wani ɗan ta'adda, wani mai ji da ƙarfin mulki da waye, to ya kamata kai tanadi. Kuma babban tanadin da zaka yi shine dogaro ga Allah. Shiri, kimtsi yana da kyau. Kan mutum ya tafi haka, ka tafi da ƙarfin hujja da cikakken dogaro ga Ubangiji, kuma ka yi gini a ƙasa. Kada mutum ya tafi bai da lissafi. Yanzu nan Allah ne fa zai tura Annabi Musa wajen Fir'auna, amma sai da Allah ya kimtsa Annabi Musa, ya ce izhab ila fir'auna, tafi gurin Fir'auna, saboda mai innahu tagha, yayi ɗaga'i, yayi girman kai, ya nuna isa. Ina so ku lura, me yasa Allah ya zargi Fir'auna? Saboda yana da girman kai. To duk mai mulki da yake da girman kai, to wannan alama ce ta rawanin tsiya. Kuma ba sai na muku sharhi da bayanin alamar mai mulki mai girman kai ba, daga maganganunsa da yake fitarwa a bakinsa da mu'amalolinsa da waɗanda suke kusa da shi, zai nuna maka cewa mutakabbiri ne, jabberi ne. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Fir'auna mai mulki ne, akwai wanda yake shakkan mulkin Fir'auna? To an tura masa annabi, tafi wurinsa ka je kai mu'aziya, saboda yayi girman kai. Ashe mai girman kai da nuna isa Yana buƙatar wa'azi da faɗakarwa. Innahu tagha. Idhhab ya Musa. Tafiya kai Musa da kai da waɗannan mujizozi naka guda biyu ga wannan sarki mai girman kai. To in ya je me zai masa? Ya kira shi zuwa ga bautar Allah. Ka ce ya bauta mun ni kaɗai. Kuma ka gaya masa falyusin ila bani Isra'ila wala yu'adhibuhum. Shi yasa ce ya ce qad ji'naka bi ayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba al-huda. Hakika mun zo maka da aya daga Ubangijinka ya kai Fir'aun, kuma aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. In ka bi shari'a aminci ya tabbata gare ka, in baka bi bi kuma Allah ya tabbatar maka da halaka. Sai yanzu ga Fir'auna, ga Fir'auna ga Musa. Annan Musa ya je gurin Fir'auna ga saƙukan da Allah ya ce yi masa. Na farko ya ce ya bauta wa Allah shi shi kaɗai. Sannan kuma banu Isra'ila kar ya musu azaba, wala tu'adhibu, kuma ka hana shi dangane da jabberanci da zalunci. Fir'auna yana jabberanci, yana zalunci, fa innahu qad tagha wa bagha wa tajawaza al-hadda. Yayi tsaga'i, yayi baghi, ya wuce gona da iri. Tajawaza hudud al-haqq wal adl. Fir'auna ya ƙetare dokoki, iyaka na adalci da gaskiya, kuma ya gaya wa mutane cewa shine ubangijinsu ma. Ya hana su su imani da Allah, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Ma'ana ba wai ya ce musu shi Allah ne kaɗai ba, a'a, ni ne Ubangijinku Allah, babban Allah a cikin allolin ba. Fir'auna malam haka kawai yake sa mutane ya ce su yi ta tono daga nan iya rayuwarsu, tonon ramuka kawai. Ku yi ta tono kuna ɗiban ƙasa kuna tarawa iya rayuwarku kawai. In rana ta yi, yamma ta yi, ku tashi ku tafi gida, gobe ku dawo, aikin ku kenan. Tono kawai. Ku yi ta dakon ƙasa, me za a yi da ramukan? Ba abin da za a yi da su kawai. Wasu ɗiban ƙasa, wasu tonon rami, shaidani malam. Shi yasa Allah ya ce a gaya Annabi Musa, ka gaya masa cewa fa arsil bani Isra'ila wala tu'adhibhum. Ka saki banu Isra'ila da ka riƙe su, kake musu uquba, kar kai musu azaba. Allah ce kar ka musu azaba. Fir'auna ba a zuwa wurin sa a tsaye, wai haka a miƙe ka taho, yana kujerarsa na mulki ɗage-ɗage ka taho, da rukuyi ake zuwa da sujjada da rarrafe wallahi. Kuma abin da ya yi shine fadar tasa ce ya yi ta, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa. Automatically daman da ka taho daga gidanka, in dai zaka zo fadar Fir'auna, kana zuwa to a sunkuye zaka taho kawai. Gini ne ma kawai, an gine ma, ba yadda ma za a yi ka miƙe tsaye ma. Kurin a ruku'i zaka rinka tahowa kawai. Dan kada ma wani ɗan ɗaga'i da girman kai wai ya ce wai zai taho a tsaye, wataƙila ko ba a ganin sa. Ai fadar in ma zaka shige ta, a ruku'i zaka shige ta kawai. Sai ka gama zuwa inda yake, gashi inda yake, sannan sai ka zauna kuma. To daga nan ne aka kalla, ku yi haƙuri da wannan karatun. Masu mulki kullum suke so a rinƙa risuna musu, a sunkuya musu. Wasu kwanciya ake a gabansu. Akwai wani sarki da na ga ana nuna shi kwanan nan yana abin nan. Kwanciya wallahi tallahi malam, inda ka san mutane suna press up malam, haka ake bajewa a gabansa malam. Ba a tsayawa a gabansu, ba a miƙa hannu a gaishe su sam. Sunkuyawa ake a gaishe su, a sunkuye, a musu sujjada. Wasu an zo gaishe su, goshin nan sai an danƙwara shi ƙasa ko sai ya kusa zuwa ƙasa. Wannan shine gargajiya kenan, wanda ya saba wa addini, ya saba wa shari'a. Allah ne ake sunkuya masa, Allah ne ake rusuna masa, Allah ne ake mai rukuyi, a ɗago a kafa goshi a ƙasa a yi sujada shi kaɗai. Fasjudu lillahi wa'budu, ku yi sujada don Allah shi shi kaɗai. Shi ma Fir'auna a fadarsa haka ake.
Shikenan yana neman agaji saboda zai je wajen babban kafiri mai mugun girman kai a duniya baya shi. Don wannan taimako da zai nema da Allah shine zai taimaka masa isar da sako. Yace rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ina fatan ina roƙonka ya Allah ka buɗe min ƙirjina bi nuril imani wan nubuwwati, da haske na imani da annabta. Ya Allah ka sa in na gaya masa ya karɓa. Dan irin su Fir'auna sai an yi addu'a. Ka je kai wa Fir'auna wa'azi, shi fa cewa yake shi shine Allah, kuma yanzu ka je ka ce ya dawo ya rinka bauta wa Allah. Rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka buɗe min kirjina, wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min al'amarina. Kalmar yassir tana nufin sahil, al-yusru al-suhulatu. Ya Allah al'amarina da ka umarce ni da shi ka sauƙaƙa min shi. Kai ma ka rinƙa roƙon Allah a cikin al'amuranka, Allah ya sauƙaƙa maka. Bawa na ƙware kullum gaya wa Allah yake ka sauƙaƙa min lamarina. Kuma na baka shawara a al'amarinka na rayuwa kan kalla, duk abin da ya zo mai sauƙi matuƙar halal ne to ka zaɓe shi. Idan abubuwa guda biyu suka zo, wannan abin shine mai sauƙi, to ka zaɓi sauƙi a rayuwarka, kadda ka yadda ka zaɓi wahala. Kamar misali, ka zo kana tafiya sai aka ce ga wannan hanya za ta kai ka gari kaza, ita tafi sauƙin zuwa gaskiya. Ga wannan kuma tana da ɗan nisa. To yaya hanyoyin? Wallahi dukansu masu kyau ne. Wacce tsohuwar hanya ce, wannan kuma sabuwar hanya ce, amma dukansu ba su da matsala. Karka ce a ni mota ta lafiya ba da matsala, bari mu bi mai nisan. A'a, ka ɗauki mai sauƙi. Ina mata ana fahimta. Abu ne aka nuna maka wannan mai kyau ne, wannan ma mai kyau ne, dukkansu an yadda mai kyau ne, ba wai wannan mara kyau ba, ku kula, wannan mai kyau ne, wannan mai kyau ne. Kuma ka zo mai ƙaramin buƙata ne kai, sai aka nuna maka wannan 1,500, wannan 1,400, kuma yaya kyansu? Wallahi duk masu kyau ne, duk an gwada suna da kyau, ɗauki na 1,400. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka bashi zaɓin wani abu, illa ikhtara aysarahu, to mai sauƙin yake zaɓa. A nan ba ina magana abin da yafi kima, yafi daraja ko yafi tsada ba shi nake nufi ba. Ka san akwai abubuwan da tsadansu kyawunsu, ba shi nake nufi ba. Amma akwai abubuwan da zaka ga kamfani ne kawai ya bambanta. Wancan kamfanin kaza ne, wannan kamfanin kaza ne, waɗancan kamfanin kayansu da tsada, wannan kamfanin kuma kayansu da sauƙi. Amma mai tsadan bai fi mai sauƙin kyau ba. To kar mutum ya ce dan alfahari mu mai tsadan za mu saya. Kuma wannan ana samun sa a cikin abubuwa da yawa. Yawwa, wannan mota ce ta ƙasar kaza ce, kuɗin ta kaza, me yasa? Saboda kayan ƙasan yana tsada. Ga kuma wata irin ta, irin ƙirarta ta ƙasar kaza, amma ita kuma akwai ragin 250,000. Ɗauki mai sauƙin. Wannan na baku ne a babin misali. Duk inda al'amari ya zo ka zaɓi mai sauƙi, ko ba ka ba ne ba? Yawwa. Tattasai da tumatir ne ake sayarwa na unguwa kaza yana ɗan kyautatawa, wancan kuma yana da maƙewa, ba don komai ba kayansa da tsada saboda unguwar masu kuɗi ne. Tura a je a siyo maka a wajen mai sauƙin. Ko baka gane ba? Wancan yana kan bakin titin kwanar unguwar masu kuɗi, masu manyan motoci ne suke siya. Wancan ku bawan Allah a unguwar talakawa yake, kuma yana kawo kaya mai kyau, amma kayansa akwai arha saboda yana mu'amala da mai da talakawa. Wancan kuma manyan alhazai ne, ba sa ma fitowa a mota, cewa suke kai zubo na 3,700. Can kuwa miskinai ne, cewa suke a sa mana na 100, na 150, dumbulawa yake da yawa. Tafi can ka je ka nemo mai arhar, ya fi maka je ka ce wancan wai wai ku ai VIP ne wai ai, ko ba haka ba ne ba? To Allah ya mana mai kyau. Wannan dai ribar kafa ce na baku. Shi ma Annabi Musa ya ce wa yassirli amri, ya Allah ka sauƙaƙa mun al'amarina. Akwai wani abin da ya faɗa kuma?
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Haka dai. Yayi haka. Sai ya sake gaya wa Ubangiji. Shi annabi Musa ya roƙi Allah abubuwa da yawa. Ya ce, ya Allah warware mun, shine wahlul, daga halla ne, warware. Ya Allah ka warware mun ɗaurin da yake kan harshe na. Wahlul uqdatan, ka warware mun wani kulli ɗauri. I'ina ce ake nufi. An san i'ina ko? Yawwa. Ka warware mun ɗaurin da yake kan harshe na. Yafqahu qawli, dan Fir'auna da mutanensa su fahimci zance na. Wasu sun ce i'ina, wasu suka ce irin tsamin baki ɗin nan. Kun san akwai bambanci tsakanin i'ina da tsamin baki. I'ina mutum yana so ya faɗi abu yana baya iya faɗansa a lokaci guda. Tsamin baki kuma sai ga baya iya faɗansa yadda mutane suke faɗa. To duk mutane sun faɗi cewa wai Annabi Musa yana da wannan ne. Ya roƙi Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala ya gyara masa harshensa, dan da harshe ne ake magana a gane. Daga nan malamai suka ce yana da kyau malami ko mai jawabi ya zama yana da sassauƙan harshe, yana da uslubi da fasahar zance lokacin da yake gaya wa mutane magana sun fi ganewa. Masu magana kala-kala ne. Wani idan zai maka bayanin wannan abin kafin ka gane shi zai minti 5 yana ta ƙoƙarin yi maka bayanin sai ya kwatanta maka. Wani kuma Allah ya bashi shortcut a cikin zancensa, da ya zo yana ɗaukowa wata kalma guda ɗaya yana jefa ko sai ka gane. Wani yana da dogon bayani kewaye, ita kewayawa, ita kewayawa ta fama, da ƙarshe sai ya dira inda yake so. Wani kuma yana ma magana kawai ji zaka zance yana shigan ka kawai, yana shigan ka kawai. Wannan duk daga Allah ne, ba kasuwa ake zuwa ake saya ba, Allah ake roƙo. So yana da kyau mutum ya roƙi Allah ya bashi bayani, Allah ya bashi fasahar zance. Shi yasa Annabi Musa ya roƙi wannan. Abin da ya faru, lalle a harshen Annabi Musa akwai wata matsala. A malamai suka ruwaito cewa kana bilisanihi habsatun, ma'ana a harshensa akwai abin da yake riƙe shi, yake hana shi yayi magana normal, magana yadda mutane suke yi. Shi yasa ya ce, ya Ubangiji ka warware min wannan ɗaurin da yake bakina. Shi yasa a wata ayar in za ku iya tunawa can ya ce, ina jin kamar cikin suratul Qasas ne, ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarida an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Dan uwana Haruna, ya Ubangiji, dan uwana Haruna ya fi ni fasahar harshe. Wa akhi Harun, ina so ka haɗa ni in zan je wajen Fir'auna mu tafi da shi, saboda dan uwana Haruna ya fi ni fasahar zance. Huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma yarida an yusaddiquni. Imam Ibn Kathir Allah ya masa rahama yake cewa lallai abin da ya faru shine tun a yarintarsa, ba kisar za mu zo mu karanta ba, amma za mu zo mu kai akwai bayanin a cikin suratul Qasas, bayanin renonsa da shayar da shi, amma nan ma an taɓa ɓangarensa. An kawo shi gidan Fir'auna ne. Sai Fir'auna, a nan Musa yana yaro ƙarami, sai Fir'auna ya kawo dabino, sai ya kawo gaushin wuta. Ana so a gane, ana so a kashe Annabi Musa ne a lokacin tun yana yaro. Bokayensa sun gaya masa, wannan fa yaron nan da kake raina a gidanka fa shine mulkinka zai zama, shine zai zama ajalin mulkinka, kuma annabi ne ko kuma zai zama wani babban mutum. Amma gashi nan ba shi dibino ba shi gaushin wuta. In dai wancan ɗin ne shine aka gaya masa kai, aka ce to ka ba shi tsakanin dibino da gaushin wuta. In har annabin ne ko wani zaɓaɓɓe ne daga Allah wanda mulkinka zai kau daga hannunsa, To in ya zo duk da yarintar nan nasa dibino zai zaɓa, ba zai zaɓi gaushin wuta ba. Sai annabi, sai Fir'auna ya mai dabara, sai sa ga gaushin wuta ga dibino, sai aka nuna Annabi Musa yana ɗan ƙaramin yaro, irin yara ɗin nan, aka ce ya ɗauka ɗaya. Yana zuwa malam kawai sai ya ɗauki gaushin wutan, kawai sai sa a baki. Allah ya hikima dan ya bashi, saboda annabi Fir'auna in ya ga wayansa a wannan lokacin to zai kawar da shi. To dan Fir'auna ya ɗauke shi, a ai wannan yaro ne, normal yaro ne, ba wani mutum, ba wani Allah da yake kula da shi ko waye da sauransu. Kawai da aka zo sai ya ɗauki gaushin wuta, kamar yadda Imam Ibn Kasir yake faɗa. Fa akhadha al-jamrata fa wada'aha ala lisanihi, ya ɗauki wannan gaushin wuta ya ɗora akan harshensa. Daga nan sai ya ƙone a harshen. To ƙone wasu a harshe kaga dole ya samu mai jinya, ya samu tabo, ya samu larura. A yanzu nan ka lura magana nan da nake harshe ne yake, inda za a samu wani abun wani zare a ciki a ɗaure harshen nan, to Allah ba zan iya magana ba. Ko ka gwada sa hannunka ka riƙe harshenka haka, ka ga ya kaji, ya kaji magana ce ko saboda an riƙe harshen. To wannan gaushin da ya ƙoni harshen Annabi Musa shine yasa yake da wannan tsamin baki ko wannan ina ɗin. To amma da ya zo Imam Ibn Kathir sai yake cewa ka duba hikima irin ta annabawa, da ya zo bai roƙi Allah Allah ya kawar masa da abin gabaki ɗaya ba, sai ce wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ka warware min wani ɓangare na ɗauri ko ƙulli da yake kan harshe na dan mutane su gane zancen. Lam yas'alillah tabaraka wa ta'ala an yazula dhalika bil kulliyya, bai roƙi Allah ya gama ai raba shi da wannan tsamin bakin gabaki ɗaya ba, a'a a dai kawar masa da shi iya wanda za a iya fahimtar zancensa. In yayi magana za a gane qadrul haja. Da ya roƙi gaba ɗayan fa da Allah zai ba shi gaba ɗayan. Amma su annabawan Allah an ce yanda Allah ya halicci annabawan Allah, in sun zo roƙon Allah abu suna roƙonsa ne iya buƙatarsu. Ba ku gane karatun ba. Annabin Allah in ya zo roƙon Allah ko me yake roƙonsa, yana roƙonsa iya buƙatarsa ce. So yanzu abin da yake so, yana so ya je wa Fir'auna magana ya gane zancensa. So a warware masa iya wani ɓangare na larurar da ke bakinsa don Fir'auna ya gane zancensa kurin. Idan kuɗi ya zo roƙa, zai roƙi iya kuɗin da yake da buƙata ne. Idan abinci zai roƙa, zai roƙi iya abincin da yake da buƙata ne. Kamar yadda Imam Ibn Kathir ya faɗa, dan a nuna maka bambancin zukatan annabawa da namu. Yanzu ni in na zo neman dukiya sai in ce a bani, a bani, a bani, a bani, a bani, a bani. Da wahala ka ga mutum yana yin addu'a yana cewa ya Allah ka bani iya daidai buƙatata. Kai, a'a. Idan ya zo roƙon mulki sai ya roƙi ɗan majalisa, ya roƙi a bashi sanata, ya daɗa roƙon a bashi gwamna, daga nan sai ya tsallaka ya nemi shugaban ƙasa. Daga shugaban ƙasan kuma in ya gama yayinsa sai ya roƙi a bashi ya zama duk abin da za a juya a ƙasar kuma sai da hannunsu, ko da bayan ya sauka. Riga guda ɗaya guda biyu mutum zai iya sa ta ya rayu da ita. Amma gaskiya ba ma iya roƙon Allah ya ba mu riga ɗaya, cewa muke ba mu riguna masu yawa. Ku yi haƙuri, ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk abin da ya zo nema da yawa yake nema. Abinci gashi nan an kawo ga iya wanda zai ishe ka a gabanka, amma ga can ana ɗiba gani baka gama ba cewa kake ƙaro ƙaro mana ƙaro ƙaro, ga na gabanka ba gama da shi ba. Haka ɗabi'ar mu take. Idan na samu da bani da gidan zama sai in ta addu'a Allah bani gida. Idan Allah ya bani gida comfortably, Sai kuma in ƙara roƙon Allah ya bani wasu da zan sa 'yan haya. Haka ne? Allah ya bani wasu da zan tanada wa yara. In na samu na yara kuma sai in roƙi, ya kamata in roƙar har jikoki na ma su samu. Motar hawa, da mutum yana tafiya a ƙafa ya nemi a bashi keke, ya samu keke ya nemi kai wanda ya dawo babur, daga babur ya dawo mota. Kana samun mota guda ɗaya kana hawa, sai ka ji kana cewa ka ai mota ɗaya ai ta yi kaɗan wallahi, ai ba za ta isa ba, ina larurorin ai sai mota biyu. Wani kuma yana neman ɗayan ma fa ya rasa. To sai ga mutum yana hankoran a bashi biyu, in ba a bashi guda biyun nan sai ga ya aka an ba wa wani mota biyu, ni kuma mota ta ɗaya. Wallahi biyun ma in kai sai ga kai ai ta yi kaɗan, ai sai an haɗa saboda al'amuran rayuwa dole motocin ma su rinka hutawa. Yau in ka hau wannan, gobe ka hau wannan, tafi daɗi. Wannan ta matan aure ne, ta mata, wannan ta yara kai unguwa, wannan kuma ta zuwa makarantar boko kai yara, wannan kuma ta kaza, wannan kuma wadda za a ajiye ta za a je babban taro, wannan kuma wanda za a je ɗaurin aure, wannan kuma in sarakuna suna gayya, wannan kuma wallahi mala haka muke. Kuma ina gaya muku wannan har ni da nake jawabin nan fa, ɗabi'a ce ta ɗan adam nake gaya muku, ba wai haramun ba ne, amma hankoro da muke da shi. Kuma dole ɗaya za ka hau a rana ɗaya, guda ɗaya ce za ka hau. To ana so mutum ya rage buri. Idan Allah ya baka guda ɗayan, kai haƙuri, Allah sa mata albarka. Ka tuno ƙwaya ɗayan nan wani bai da ita. Yanzu kana hawa mota kana tafiya, sai ga wani yana tafiya da ƙafa, wallahi da ƙafa, ba wai keke ko babur ba, bai da ko ɗaya. Kai ga ka ka zo, wataƙila wancan kwana yake yana karatun Ƙur'ani yana ƙiyamun laili, amma wallahi ba shi da ₦200 daga nan za ta kai shi Kurna. Wani bawan Allah yana gaya min, yana cewa lokacin da aka samu canjin matsalar kasuwa, ya ce wallahi ba sau ɗaya ba sau biyu ba ya sha takowa daga Sabon Gari sai ya je Ɗorayi a ƙafa. An tashi kasuwar Sabon Gari, ka duba nisan gurin nan daga Bata. Ya ce haka zai zo yana ta tafiya, wanda ya san shi ta ɗaga masa hannu, an ɗauka ko dan wani guri kusa za shi, ashe ba a san fan shekara yake nema ba. Wallahi wallahi, kuma ba za ka gane su wasu da ƙafa yake tafiya. Wani yana murna ya samu gida na zama, Allah ya jarabe shi da bashi, ta kai ga dole sai ya sa gidan da iyalinsa suke ciki ya sa shi a kasuwa ya siyar. Rayuwa ce. Ka saka riga, ka saka riga, kana ga ta ishe ka. Idan ka wanke ka goge ta a lokacin ka kai wa wani, sai ya kusan maka sujada saboda murna, shi kuma a lokacin zai rinka sa ta je sallar juma'a, a lokacin zai sa ta je sallar idi. Ka sa ta fa shekara kaza. Ka duba yadda Allah yake bambanta rayuwa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. To shine sirrin da yake cikin wato wannan roƙo da Annabi Musa ya yi. To bayan nan me ya ce mana?
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Na'am.
هارون أخي.
Allah.
أشدد به أزري وأشركه في أمري.
Na'am.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Allahu akbar. Bayan ya roƙi Allah wannan, sai ya sake cewa kaka banni ni kaɗai ya Ubangiji wajen tafiya wurin Fir'auna, waje alli waziran min ahli, ka sanya mun waziri daga cikin iyalaina. Waziri daga muwazara ne, muwazaratu, almuwazaratu a larabci ana nufin almu'awanatu. Wazir mai taimako kenan, shi sa ake cewa wazara fulanu, wato fulana, wane ya taimaki wane, a anahu kenan. Ka taimake ni da mu'ini da zahiri, mai taimako da ran da zai karfafe ni cikin iyalina wajen isar da saƙon annabtan da ka ɗora mu. Kuma wannan wazirin kenan yanzu daga yau in kaji an ce wani waziri ne, ana nufin mai taimakon sarki, waziri mai agazawa sarki.
Wannan wazirin shi annabi Musa bai rufe ba, sai ce ina son a naɗa min ɗan uwana Haruna. Ya gaya wa Allah ya ce Haruna akhi. To daga nan malamai suke ce in kana so ka roƙi Allah wani abun, mota kake so, to ba laifi ba ne dan ka ayyana wace iri. Ya Allah, ya Ubangiji, ina so ka azurta ni da mota 406 mai kyau sabuwa. Kaga ka faɗa. Da bambanci da ya Allah ka azurta ni da mota, wataƙila a baka Toyota, wataƙila a baka Honda, wataƙila, amma kai Fijo kake so. To annabi Haruna ya ce a bashi waziri, wazirin sai ya ce ɗan uwansa, ɗan uwansa Haruna. Ya Allah, ina so kai mun arziki, arziki ta hanyar kiwo, ka zaɓa, arziki ta hanyar shaguna da kasuwanci, arziki ta hanyar noma, arziki ta hanyar kaza. Ba laifi ba ne dan ka roƙi Allah ya azurta ka wataƙila ta hanyar sana'arka, wataƙila auduga kake sayarwa, wataƙila tattasai tumatir kake sayarwa, wataƙila injin biredi ne da kai, wataƙila motocin haya ne da kai, wataƙila kiwo kake, wataƙila canji kake, wataƙila kasuwa ne da kai kaza, wataƙila kaza kake. Ba laifi ba ne dan ka ce Allah kai mun kaza a wuri kaza. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, ina roƙonka bani dan uwana Haruna ya zama shariki, wato abokina wanda za mu yi tarayya da shi. Abdullahi da Abbas ya ce wannan maganar fata annabi Musa yana nufin wai Allah ya sa Haruna shi ma ya zama annabi ne. Kamar yadda ka sa na zama annabi, to ka sa Haruna dan uwana ma ya zama annabi, mun zama annabawa guda biyu, mu yi ta aiki iri ɗaya. Yace kuma ka haɗa ni da shi kai nusabbihaka kathira, dan mu yi ta tsarkake ka da yawa, mu haɗu mu ta bauta maka, muna maka tasbihi da yawa, wa nadhkuraka kathira, mu rinka ambatanka da yawa. Kaga shi annabi ni annabi, muna ta yi da yawa. Innaka kunta bina basira, lalle Allah kai kane kana ganin mu. Wannan ta'alil ne lid'awat as-salihat allati tadarra biha Musa ila rabbih. Ya ubangiji, ka amsa ainihin wato wannan addu'a ta awa, ka buɗe min kirjina, ka karfafe ni da dan uwana Haruna, dan mu rinka yi maka tasbihi mai yawa, mu rinka maka zikiri mai yawa. Lalle kai ubangiji subhanaka wa ta'ala, kai ba za ka gushe ba, kai ka fi kowa sanin mu, kai ne basira, kana ganin abin da ke faruwa kan mu. La yakhfa alayka shay'un min amrina, ba abin da ke buya gare ka cikin al'amarin mu ko cikin al'amarin halitta gabaki ɗaya. Muttali'un ala halina wa ala da'fina, kai kana ganin halin mu, kana ganin raunin mu, tabaraka wa ta'ala. Waɗannan su ne addu'o'in da annabi Musa ya yi roƙi Allah, ya ce Allah ya masa. To me Allah ya ce mai da ƙarshe?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Na'am.
ولقد مننا عليك مرة أخرى. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله؟
Na'am.
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Na'am.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا. فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
To, abin da bai zai kare ba. Ya roki Allah tabaraka wa ta'ala, insha Allah in mun zo wani sati za mu ji bayan addu'ar da ya yi mai Allah ya ce masa. Lokaci yayi, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.